Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a karatu littafin Ahlari da muke gabatarwa. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun tike ne a cikin fasalin da yake yin magana akan wato sharuɗan sallah. Insha Allah yau za mu shiga sabon fasali da yake yin magana akan farillun sallah. A gaskiya idan har ka san akwai wasu gurare, idan kin san akwai wasu gurare da suke ɗaure miki kai, to a tsaya a saurari wannan karatun da kyau, domin duk abin da za mu karanta a cikin wannan darasin namu ababai ne waɗanda suke in babu su wato sallah ba za ya yiwu ba. Malam yake cewa fara'idu salati, farillun sallah na farko, anniyatu salatul muayyana, wato shine mutum yayi niyyan gabatar da sallan da zai gabatar da ita yanzu. Bi ma'ana idan har azahar mutum ya zo sallata, zai yi niyya a cikin zuciyarsa cewa fa shi fa ya zo ya gabatar da sallar azahar ne. An gane, ba wai zai faɗa a baka ba ne kamar yadda wasu suke ce Allahumma inni nawaitu salati kaza wa kaza, wannan ba wai shi ba ne. A'a, ana buƙatan ka ƙudurta a zuciyanka cewa sallan nan da kake yi na mangariba na yanzu ko kuma na mangariba na jiya, wannan shine wato niyya. Abu na biyu, malam yake cewa takbiratul ihram, da kuma wato kabbarar harama. Idan mutum ya zo yin sallah dole zai buɗe bakinsa ya ce Allahu akbar. To faɗin wannan Allahu akbar da bakinka farilla ne. Idan har baka faɗe sa ba, to fa baka da sallah. In ba za ka yi yaren larabcin ba, ko da Hausa za ka faɗa, saboda wasu littattafai misali kamar Risala ko kuma wato ko Risala ko kuma Irshadus Salik shi ma yi magana a kai, ko da ba za ka iya faɗa da larabci ba, za ka yi cewa Allah babba ka faɗa, ka faɗa sallah, saboda ba a yin sassauci wajen wato fidda wato Allahu akbar a yayin da mutum ya zo shiga. Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mabuɗin sallah shine mai kabbara Allahu akbar. An gane? To wajibi ne mutum ya ce Allahu akbar in ya zo sun yi sallah. Daga hannu sunna ne, za mu zo mu yi magana a kai. Abu na biyu, malam yake cewa wal qiyamu laha, mutum ya tsaya ya yi sallah na a tsaye shi ma wajibi ne. Ba a yarda mutum ya yi sallah a zaune ba in dai na farilla ne. Ba a yarda mutum ya yi sallah a kwance ba in dai na farilla ne. Sai dai fa akwai lalu, sai dai fa idan yana ɗauke da larura na rashin lafiya da makamantansu. Saboda hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan har mutum ba zai iya yin sallah a tsaye ba, zai iya zama ya yi sallah. Idan ba zai iya zama ya yi sallah ba, zai iya yin sallarsa a kwance. Idan a kwanciyar ma ba zai iya ba, wato an yarda ya yi sallah a ima'i, wato nuni. Ala ayi halin da ba a yarda mutum ya bari haka kawai sallah ya wuce sa ba, matuƙar yana cikin hankalinsa. Malam yake cewa wal fatiha, ai wa qira'atul fatiha, da kuma karatun fatiha. Mu sani cewa duk mutumin da ya zo yin sallah na farilla bai karanta fatiha ba, ko sallah na nafila bai karanta fatiha ba, automatic ba shi da sallah. Wannan alhamdun nan da ake karantawa wajibi ne mutum ya karanta. Idan har bai karanta ba, bai da sallah. Saboda hadisi ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato babu sallah ga mutumin da bai karanta wato Ummul Qur'an ba. La salata liman lam yaqra bi maza Ummul Qur'an. Babu sallah ga mutumin da bai karanta wato Ummul Qur'an ba. Ana fahimtar karatun? Sai malam yake cewa wal qiyamu laha, sannan mutum ya tsaya ya karanta wannan Ummul Qur'an, wannan tsaye wannan shi ma wajibata. Sannan war ruku'u war raf'u minhu, yin ruku'u da kuma ɗagowa daga ruku'u shi ma wajibi ne. Ba yanda za a yi mutum ya yi ruku'u ba kammalalliya ba, misali kamar irin wannan ruku'un bai halatta mutum ya yi sa ba. Ana buƙatar mutum ya yi ruku'u ya sunkuyar da bayan nasa flat. Asar ya zo mana daga sahabbai suke cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ruku'u, da zaka zuba ruwa a bayansa, ruwan nan ba zai zube ba, kasancewar yana yin ruku'u yanda ya kamata sallallahu alaihi wasallam. Malam yake cewa raf'u minhu, haka nan wajibi na dagowa daga ruku'u. Ba a yarda mutum daga ruku'unsa ya wuce ba, dole sai ya ƙara ɗagawa. Saboda Allah maɗaukaki yake cewa wato ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u wasjudu, ku yi ruku'u sannan kuma ku yi sajada. Wasujudu alal jabhati, haka ne yin sujada a bisa goshi shi ma wajibi ne. Bi ma'ana ana yin sujada ne ana ɗaura kai da hanci, wajibi ne sai gurare biyun nan sun taba.
Hadisi ya zo mana daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umarce ni da in ke yin sujada akan gaɓɓu guda bakwai. Gaɓɓu guda bakwai su ne wato a gwiwowi guda biyu, sannan a taraf, wato saman wato manyan yatsutsuwan kafa guda biyu, da kuma tafuka guda biyu. Kun ga mun samu shida, da kuma goshi da kuma hanci. Kun ga mun samu bakwai. Goshi da hanci duk abu ɗaya ne. Na'am. Sai malam yake cewa raf'u minhu, ai dagowa daga ruku, daga sujjada, shi ma me, shi ma farilla ne, kamar yadda ake kallon karatun ɗaya bayan ɗaya insha Allah ta'ala. Wal i'tidal, hakanan daidaituwa, ana buƙatar mutum zai daidaita sosai, ba buƙatar mutum ya sake jiki ya nuna kaman ba sallah yake yi ba, ba a son haka. Mutum zai tsaya ya daidaita, ya fuskanci alƙibl, sannan ya tsaya ya fuskanci Allah Maɗaukakin sarki. Saboda akwai wani sahabi da ya zo ya yi sallah ba tare da al'itidal ba, ba tare da at-tumaniya ba, Annabi ya sa sai ya ƙara yin sabon sallah. Saboda duk mutum da ya zo ya yi sallah wurwuru, to fa wannan sallah nan ba karɓaɓɓiya ba ce. Sannan wattuma'aniyatu, sannan ana buƙatar mutum zai yi sallah na cikin natsuwa. Ba a buƙatar mutum ya yi sallah a gaggauce haka. Ana buƙatar mutum zai yi sallah ne ɗaɗɗaya, sannan a cikin nutsuwa. Mu sani cewa idan aka je aka binne mutum a kabari, ba shi da abokin hirarsa in dai ba sallan nan da aka gansa yana aikatawa a nan gidan duniya ba. Yo to ina amfaninsa a ce wai ka yi sallah wurwuri, sai ka ga wani irin mutum ne gashi ga kamar so ya zo zai taya ka hira. Ai kai kanka ba za ka so haka ba. To in har ka san ba za ka so haka ba, to wajibi ne ka tsaya ka nutsu a sallarka. Ki tsaya ki nutsu a sallarki. Sallar ma gaba ɗaya minti nawa ne? Gaba ɗaya ba zai wuce minti 10 ba. To Allah ya ba mu ikon yinsa. Malaka ce wa tartibu bainal fara'id, sannan mutum zai daidaita tsakanin farillu, bi ma'ana idan yayi kabbara zai karanta Fatiha, zai yi ruku'u, zai tashi daga ruku'u. Wa'annan duka wato wajibi ne mutum zai yi su. Sannan wassalamu, wato yin sallama. Duk mutumin da ya yi sallah bai yi sallama, kun ga wa'annan qualities na sallah nan duk an samu, amma a finally bai yi sallama ba, to fa shi ma ba shi da sallah. An gane? Sannan wal julusul ladzi yufariquhu, zamanin da zai yi domin ya yanke sallama, shi ma me, shi ma farilla ne. Wa'annan ababen da muka lissafa ababai ne wa'anda suke farillu ne a cikin sallah. Idan mutum ya bar ɗaya daga cikin su dan ya sujjadar ba'adi ko qabli, ba zai wadatar da shi ba, sai dai fa in zai yi sabon sallah ne. An gane? To wa'annan su ne abin da muka Allah ya sauwaƙe mana muka karanta. Idan muka haɗu a darasinmu na gaba, insha Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu ladansa, kuskure mu Allah ya fi mana. Walhamdulillahi rabbil alamin.